وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 18 sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 14 zuwa hadisi na 16 insha Allah, shafi na 18. Yana da wani bayani akan munin ƙarshen riya. Darasinmu yana ɗauke da bayani akan munin ƙarshen riya. Riya tana da mummunan ƙarshe. Allah kamar tsari game da ita. Dalilin haka yasa ya ware ma riya babi musamman, shine babi na biyu. Babi na farko ya rubuta shi akan al-ikhlas. To babi na biyu sai ya kawo shi akan akasin ikhlasi, wanda shine riya. Ya taho da dalili yana cewa at-tarhibu min riya, dalili da yake tsoratarwa game da riya, wa ma yaquluhu man khafa shay'an minhu, da kuma abin da ya kamata mutum ya faɗa idan ya ji tsoron wani abu na riya. To asali kamar yadda Ibn Hajar ya gabatar da fassarar kalma ta riya a ƙarƙashin wannan hadisin da za mu karanta a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafin 343, ya ce arriya huwa mushtaqun min ar-ru'ya, kalma ce wanda aka ciro ta daga kalma ta ar-ru'ya. Wal murad bihi izharul ibada li qasdi ru'yati an-nas lah. Abinda ake nufi da riya wato shine mutum ya nuna ibadarsa, ya bayyana ibadarsa, manufarsa ita ce mutane su gani. Idan mutane sun gani, fa yahmadu sahibaha, saboda haka sai su yaba masa. Akasin riya shine as-sum'a, wanda ya zama to mushtaqqa min sami'a, wal murad biha nahwu ma fi riya ru'yatin nasi, lakinnaha tata'allaqu bi hasati sam'i. Idan ka aikata abu da jikinka saboda a gani, wannan shi ake ce riya. Idan ka faɗi magana da bakinka domin a ji, wannan shi ake ce mu as-sum'a. War riya'u bi hasatil basari. Al-imam al-Ghazali yana cewa al-ma'ana talabul manzilati fi qulubin nas. Riya ita ce mutum yayi aiki saboda yana neman wani matsayi a zukatan mutane, bi an yuriyahumul khisal al-mahmuda, saboda haka zai nuna musu kyawawan halaye. To abinda da ya kawo hadisai a nan, ya kawo su ne saboda ya tabbatar mana ƙarshen al'amarin riya ba shi da kyau. Mu karanta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, qala Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, na farkon mutane wanda za a masa hukunci a ranar tashin kiyama, rajulun istushhida, mutum ne ya yi shahada, wato kutila fi sabilillah, mutum ne wanda ya rasa ransa a hanyar Allah. Fa'utiya bihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wannan mutumin. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai sanar da wannan mutumin ni'imomin da ya bashi a duniya. Abinda ake nufi da arrafahu, zakkarahu Allah ta'ala, Allah zai tunatar da wannan mutumin ni'imomin da ya bashi a rayuwarsa. Wannan babu shakka ya zo a cikin ayar Alkur'ani, thumma latus'alunna yawma izin 'anil na'im. Allah ya tabbatar mana cewa sai ya mana tambaya game da ni'imomi da ya bamu. Saboda haka shi wannan mutumin idan aka zo da shi a gaban Allah, Allah ya tunatar da shi waɗannan ni'imomi. To a nan da aka ce rajulun istushhida, mutumin da ya yi mutuwar shahada, wato ba wai ana nufin za a mar tambaya akan ni'imar mutuwar shahadan ba ne. Saboda haka in ka dubi kalmar da ta zo, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa'arrafahu ni'amahu, ya nuna cewar ba ni'ima ɗaya ce Allah zai mai tambaya akai ba. Saboda haka ita wannan mutuwar da ya yi ba ma akan ta za a yi tambaya ba. Allah zai mar tambayoyi akan ni'imomi. Kar ka ɗauka wai za a masa tambaya akan mutuwar da ya yi. Fa'arafaha kuma zai gane, wato tazakkarha, zai yi ta tunawa, saboda shi Allah maɗaukaki baya mantuwa. Abinda Ibn Hajar yake cewa, wannan ya nuna cewa a lokacin da ɗan adam ya tashi a gaban Allah, ni'imomi da yawa yakan manta su ma saboda firgita da razana. Mutum sai ya manta waɗannan ni'imomin da Allah maɗaukaki ya mar. To amma idan Allah yana ƙirga ni'imomin, sai mutum ya tuna. To idan Allah ya gama ƙirga waɗannan ni'imomi, ƙala sai ya ce, fa ma amilta fiha, me kai game da waɗannan ni'imomin? Idan aka ce me kai game da ni'imomin nan, ana nufin muqabalataha shukran laha, wace godiya kai ma Allah lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baka su. Ƙala sai ya tuna wani abu na ƙarshe wanda ya yi, da yake ya tashi a lahira ya gan shi da wato daga cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada. Don haka zai bayyana wannan ni'ima da fatan ya samu tsira. Ba wai ita ce ni'imar kaɗai da Allah yake mai tambaya a kai ba, amma ya kawo wannan ni'ima saboda ko zai samu tsira ne. Sai ya ce, qataltu fika, ya Allah, na yi ta yaƙi game da addininka, hatta stushhidtu, har dai na yi mutuwar shahada. Me yasa yake cewa ya yi mutuwar shahada? Saboda yanayin da ya ga kansa a ciki. Don babu shakka hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Na hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul amri bi husni dhanni billahi ta'ala inda al-maut, hadisin Jabir, shine hadisi na 2878, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Shi dan adam, kowane dan adam za a tada shi ne akan yanayin mutuwarsa, yanda ya mutu, akan abin da mutum ya mutu nan za a tada shi. Saboda haka idan mutum ya mutu a filin yaƙi, za a tada shi a wannan siffa na mutuwarsa ɗin. To kaga shi ya tashi ya ga siffar mutuwarsa mutuwa ce ta shahada. To saboda haka yasa yake amfani da wannan dama yake cewa na yi ta yaƙi har dai na yi mutuwar shahada, ƙarshen rayuwa ta kenan. Wannan dalilin yasa ya ba da hujja da haka. To nan ya faɗa ne saboda zato da ya ce ya yi mutuwar shahada, domin ba shi da tabbas. Babu mutumin da ke tabbatar maka mutuwarka ta shahada ce sai Allah. Saboda haka ya yi ƙorafi, ya ce na yi ta yaƙi hatta stushhidtu, har na yi mutuwar shahada. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kowa zai tashi akan yanayin da ya mutu. Saboda haka tunda ya tashi akan wannan siffa, sai ke ganin kamar mutuwa ce ta shahada. Amma a Suratul Kahfi aya ta 104, Allah madaukake yana cewa, qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, kuna son mu ba ku labarin waɗanda suka fi hasaran ayyuka? Sai Allah ya ce, alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda aikinsu ya lalace ya ɓata tun a rayuwarsu ta duniya. Wa hum yahsabuna, amma suna tsammani, tsammanin nan a nan har a lahira, kaga ya tashi yana tsammani annahum yuhsinuna sun'a, cewa sun yi abu mai kyau, alhali aikin ya riga ya ɓaci a duniya, ba su ma sani ba.
To sannan mutum zai tashi da wannan yaƙini, munafiki zai tashi da yaƙini akan munafincinsa. Saboda haka in ka dubi Suratul Mujadala aya ta 18, Allah maɗaukaki ya ce yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Mutum zai ma Allah rantsuwa a lahira kamar yadda mutum yake rantsuwa a duniya ga mutane. Haka Allah ya tabbatar. Saboda haka a lahira da kake gani, duk da cewa lahira tana da abin tsoro, amma ko mutum zai tashi yana rantsuwa, rantsuwan nan da yake yi annahum ala shay'in, shi yana ganin yana kan wata hujja. Shi yasa wannan yake cewa na yi mutuwar shahada, yana da yaƙini shi a gunsa ai mutuwar shahada ne. Mai Allah ya ce ala innahum humul kazibuna. Allah ya ce waɗannan su ne makaryata. Lokacin da ya ce na yi mutuwar shahada, ƙala sai Allah ya ce kazabta, ka yi ƙarya. To kaga ya tashi da zaton mutuwar shahada ce, alhali kuma Allah ya ƙaryata shi. Walakin naka qatalta, sai dai ka yi yaƙi. Walakin naka qatalta li an yuqala jari'un, ka yi yaƙi ne saboda a ce wani jarumi ne, wato yana da bajinta, yana da ƙoƙari. Faƙad ƙila, Allah ya ce kuma an riga an faɗa a duniya lokacin da kake ta yaƙi an ce wani akwai ƙoƙari, to dama manufarka kenan kuma ka samu. Thumma umira bihi, manzon Allah ya ce sannan sai aka yi umarni da wannan mutumi, fasuhiba ala wajhihi, aka fisge shi akan fuskarsa hatta ulqe fi nar, har aka jefa shi a wuta. Nasallallahu as-salamata wal afiya. Wannan mutumin da ke ganin yayi mutuwar shahada, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni an fisge shi an jefa shi a wuta. Saboda me? Saboda wannan yaƙi da ya bai yi shi domin Allah ba, yayi ne saboda a ce wani mai ƙoƙari ne, wani jarumi ne. Saboda haka riya kenan. Wa rajulun ta'allama al-ilma, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyu, mutumin da ya koyi ilimi. Kaga kenan ya tafi karatu, ya dinga karatu. Karatun na kuma ba wai na duniya ba. Idan ana maganar ilimi a hadisin Annabi Muhammad, ana nufin al'ilmu shari'i, ilimin shari'a. Ya dinga karatu sai da ya samu ilimi, ta'allama ilma wa 'allama, kuma ya zo yana karantar da wannan ilimin. Wa qara'a al-Qur'an, kuma yana karanta al-Qur'ani. A nan shine yasa malamai suke cewa duk wata hidimar da take gabanka, kar ka yarda wannan hidima ta raba ka da Alƙur'ani. Wannan bayanin da ake ba wai aikin da yayi ya karanta da Alƙur'ani ba ne, a'a, ya karanta ne. Wato bi ma'ana, duk da koyar wanda yake yi, yana koyar da ilimi, ƙoƙari da yayi wajen koyar da ilimi, wannan bai hana shi anil ishtigal bil Qur'an, shagalta da karatun Alƙur'ani ba. Domin da yawa zaka ga mutum yana karanta da ilimi har ma yayi watsi da tilawar Alƙur'ani. To shi wannan bai taɓa rabuwa da Alƙur'ani ba. Fa utiya bihi, aka zo da shi. Fa arrafahu ni'amahu, Allah ya sanar da shi, ya tunatar da shi ni'imomin da ya masa a rayuwar shi. Fa arafaha, kuma ya gane ta, wato ya tuna. Qala, sai Allah ya ce fa ma amilta fiha, mai ka aikata? Qala, sai ya ce ta'allamtu al-ilma, na yi ƙoƙari na koyi ilimi, wa 'allamtuhu, kuma na yi ta karantar da mutane wannan ilimi, na yi ta karantar da wannan ilimi. Wa qara'tu fika al-Qur'an, kuma na yi ta karanta Al-Qur'ani domin ka, na yi ta karanta Al-Qur'ani domin ka. Kaga nan ba a cewa ya karantar da Al-Qur'ani ba, la, karatun Al-Qur'anin kansa kaga dole sai an samu ikhlasi a kai kafin mutum zai samu lada a kansa. Wato yana nufin neman ilimin da ya yi da koyar da ilimin dukkansu ya yi, da kuma ƙira'ar da yake yi, ya yi su ne ibtiga a wajen Allah ta'ala. Sai Allah ya ce ka zabta, kayi ƙarya. Allah ya ce kayi ƙarya, walakin naka ta'allamta ilma, sai dai kai kayi ta ƙoƙarin koyon ilimi, Tunaninka duk sa'ilin da kake wannan karatu, fatarka ita ce li yuqala alimun, dan a cewa na masani ne. Kaga hatta niyyarka a lokacin neman ilimi Allah yana dubawa. Allah madaukake ce niyyarka ita ce neman ilimin da kai ta yi, ta'allamtal ilma, ka koyi ilimin, li yuqala alimun, manufarka ita ce a ce na masani ne. Wa qara'ata alqur'ani, kuma ka karanta alqur'ani ba shakka, amma karatun ma nan ma akwai riya, li yuqala huwa qari'un, dan a ce ai wani masanin alqur'ani ne. Faqad qila, kuma an faɗa, ka shahara ana ce maka wane babban malami ne, wane masanin alqur'ani ne, to dama manufarka kenan kuma ka same ta a duniya. Thumma umira bihi, manzon Allah yake sai ayi umarni da wannan mutumi, fasuhiba ala wajhihi, a fisge shi akan fuskarsa, hatta ulqiya fi nar, har a jefa shi a wuta. Allah ka tsare mu. To sai mutum na uku, wa rajulun wasa Allahu alai, mutumin da Allah ya yalwata masa, kaga ya buɗa mar kenan dukiya. To sai annabi ya fassara me ake nufi da wasa Allah. Manzon Allah ya ce a atahu min asnafil mali kullihi, Allah ya bashi ta kowane jinsin dukiya, Allah sai da ya bashi. Allah Maɗaukaki ya mar kyauta ta sassan dukiya, saboda haka kaga Allah ya yalwata masa. Da ka ga mutum Allah ya bashi kuɗi, kuma ya bashi gidaje, Allah ya bashi abin hawa, Allah ya bashi dabbobi, kaga nau'ukan dukiya ne daban-daban Allah ya haɗa masa. Fa'utiya bihi, saboda haka sai aka zo da shi a filin hisabi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah ya tunatar da shi ni'imominsa, fa'arafaha, sai ya gane, wato ya tuna su. Qala, sai Allah ya ce fa ma amilta fiha, me kai game da wannan dukiya da aka baka? Qala, sai ya ce ma taraktu min sabilin, ban bar wata hanya ba, tuhibbu an yunfaqa fiha, hanyar da kake son a batar da dukiya a cikinta, illa an faktu fiha laka, face na batar da dukiya na kuma domin ka. Kaga inda kuskuren ya zo, ya ce da ma ya ce na batar da dukiyar a wannan hanya, to babu mamaki da ba a ce mai kai ƙarya ba, amma ya ce laka, na batar da dukiyar domin ka ya Allah. Saboda haka ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya ba da zakka, ya ba da sadaka, yana taimakon al'umma, yana sada zumunci. Kaga duk waɗannan hanyoyi ne masu kyau waɗanda Allah ya kwaɗaitar a taimaka da dukiya a cikinsu. Kala, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kai. Allah madaukake ce kayi ƙarya, walakin naka fa'alta, sai da duk abin da kayi nan kayi shi ne liyuqala huwa jawadun, saboda a ce wani mai kirki ne. Faqad qila, kuma an riga an faɗa. Thumma umira bihi, sai ayi umarni da shi. Fasuhiba ala wajhihi, za a fisge shi akan fuskarsa. Summa ulqiya fi nari, sannan sai a jefa shi a wuta. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, wannan riwaya ce ta Imam Muslim. Hadisin yana babu man qatala lirriya'i was sum'ati istahaqqa nara. Don mutumin da ya tafi yaƙi ba da nufin babu ikhlasi, to yana cancantar ya samu wuta. Shine hadisi na 1905. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanda shine hadisi na 7501. Ya kawo hadisin nan. Wannan riwaya ita ce mafi inganci babu shakka, amma ba ita kaɗai ba ce riwayar hadisin Abu Huraira. Akwai riwayar da ta zo a Sunanin Tirmizi na wannan hadisin, babu ma ja'a fi riya'i was sum'a. Shi ma al-Imam Tirmizi yayi babi musamman akan matsala ta riya, amma nashi hadisin ya fi wannan tsawo. Shine hadisin Shufayyu bin Mati'in al-Asbahi. Shufayyu bin Mati'in al-Asbahi, dan akwai manyan masana waɗanda suke ganin shi wannan Shufayyu din shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamar al-Imam tabari, Ibn Shahin, da akwai kamar misali Ibn Hajar. Akwai malamai da dama waɗanda suke ganin wannan mutum yana cikin sahabban manzon Allah. Ba amma wasu malamai suna ganin baya cikin sahabban Annabi Muhammad, amma dai yana cikin tabi'ai babu shakka, wanda yana daga cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Haka nan in ka dubi Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, al-Imam Tabarani ya ce Shufayy bin Mati'in al-Asbahi kad ikhtulifa fi suhbatihi. Shi wannan tabi'in akwai saɓani da aka samu, wasu malamai suna ganin yana ma cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya baro Sham, Syria, ya taho garin Madina, wanda shi yake ba da labari. Hadisin yana Sunan Tirmizi. Wato hadisin guda ɗaya ne, amma wannan riwayar da aka kawo ta ita ce riwaya muttafaqun alaiha, riwayar da take Sahih Bukhari kuma tana Sahih Muslim. Wancan riwayar ita ma ingantacciya ce. Shufayyu bin Mati ne ke ba da labari, haddasa annahu dakhala al-Madina, ya shigo Madina. Dama a nan ne Abu Hurairah yake yayi rayuwarsa, a nan yake karantarwa, har ma ya riƙe shugabanci na lokuta daban-daban. A lokacin da ya shigo Madina, fa idza huwa bi rajulin qad ijtama'a alaihi an-nas. Shufayyu ya taho Madina sai ya ga wani mutum, mutane sun yi ribibi a kansa, mutane sun haɗu, ana ƙoƙarin ɗaukan karatu a wajen shi. Kala sai ya ce, man haza, wannan wane ne haka? Sai aka ce masa Abu Hurairah kenan. Kala ya ce, fada nautu min, ni kuma sai na yi ta matsowa kusa da Abu Huraira hatta qa'adtu bayna yadayhi, har sai da na zauna ta gabansa. Wa huwa yuhaddisu an-nas, Abu Huraira yana karantar da mutane hadisi. Falamma sakata, a lokacin da Abu Huraira yayi shiru, wato kenan an tashi daga majalisi, ya ce sai ya bi shi. Wa qala qultu lahu, sai na ce masa, an duka bi haqqin wa bi haqqin, ina gama ka da Allah. Wato yana nufin as'aluka haqqan ghayra batilin, ina so zan maka tambaya, wannan tambaya gaskiya ce, babu abin da ke ya shafi ƙarya a kai. Wato ina son in san gaskiyan al'amari, ina son in san gaskiyan al'amari, saboda haka yasa nake tambaya da aka ce kai sahabin manzon Allah ne. To kaga wannan shi yake nuna ashe Shufayyu ba sahabi ba ne, domin buƙatar da yake da ita a wajen Abu Huraira. Ya ce, lama haddastani hadithan sami'tahu min rasulillah, ni buƙata ta ita ce ka bani labarin wani hadisi da ka ji shi daga manzon Allah. Ina son ka gaya min hadisi da ka ji shi daga manzon Allah, aqaltahu wa alimtahu, ka san hadisin, ka hankalci ma'anarsa. Kaga kenan hadisi ne wanda kana da cikakken ilimi a kansa. Da wannan hadisi nake so ka gaya min. Wanda shi ya nuna da sahabi ne ba zai nemi irin wannan hadisin ba, tunda ya taba jin hadisi shi kansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan faqala Abu Huraira, shine sai Abu Huraira ya ce, af'alu, zan yi hakan, wato zan karantar da kai wani hadisi da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La uhaddisannaka hadithan haddathanihi Rasulullah, zan baka labarin hadisi wanda manzon Allah shi ya karantar da ni, fi hadhal baiti, a wannan gida, ma fihi ahadun gairi wa gairuhu, banda ni sai Annabi Muhammad. A lokacin da Annabi ya karantar da ni a wannan gidan, ma fihi ahadun gairi wa gairun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Abu Hurairah ya faɗi wannan, yana faɗin haka sai ya tuna girman maganar da zai faɗa, sai sha'awar rayuwar manzon Allah ta dawo mishi, domin Annabi ya riga ya rasu. Sai hankalin Abu Hurairah ya tashi. Thumma na shaga, sai Abu Hurairah na shikewa, numfashinsa na ɗaukewa, alamar zai suma, numfashin da ƙyar yake. Wannan ya ta wata hadisin Shufayyu. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin gaba ɗayansa a wannan babi. Yake thumma na shaga Abu Hurairah nashga, yani shahika hatta kada ya gusha alaihi asafan aw khawfan, Ko dai saboda takaicin rabuwansa da manzon Allah, ko kuma saboda tsoron Allah game da girman hadisin da zai gaya mashi Shufayyu. Wannan shi yasa Abu Hurairah hankalinsa ya tashi, numfashinsa ma ɗaukewa yake. Fa makasa qalilan, ya ɗauki lokaci. Sun ma'afaka, sannan sai hankalinsa ya dawo jikin shi ya farfado. Faƙala, sai ya ce, to la'uhaddisannaka hadisan haddasanihi Rasulullahi fi hadha albayti, zan baka labarin hadisi wanda manzon Allah ya bani a wannan gida, ma fihi ahadun gairi wa gairuhu, babu kowa daga ni sai manzon Allah ya gaya min hadisin nan. Kai ka ce Abu Hurairah zai ci gaba, sun mana shaga, sai numfashin ya sake daukewa. Saboda haka sai ya kama shiƙa, yana jan numfashinsa da kyar, yana cewa nashgatan ukhra, thumma mala kharran ala wajhihi, sai ya karkata kamar zai kife. Washtadda bihi tawilan, wannan yanayi da ya samu kansa ya tsananta gare shi sai da ya daɗe. Sannan summa afaka, ya dawo hankalinsa da ya samu nutsuwa, fa masaha wajhahu, sai ya goge fuskan shi. Kaga alama kenan zufa ma ta yanko mishi saboda girman hadisin da zai karanta da Shufai, hankalinsa ya tashi ƙwarai. Faƙala, da ya dawo hankalinsa sai ya ce, la'uhaddisannaka hadisan haddasanihi Rasulullah, zan baka labarin hadisin da manzon Allah ya bani, wa ana wa huwa fi hadal baiti ma ma'ana ahadun gairi wa gairu, da ni da manzon Allah muna wannan guri, babu kowa daga ni sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana faɗa, thumma nashaga Abu Huraira nashgatan ukhra, sai ya sake kama shi, sai ya sake shiƙewa, numfashinsa na ɗaukewa. Ana nan, thumma afaqa, ya farfado, wa masaha wajhahu, ya shafe fuskansa, sai ya ce masa, af'al, kai haƙuri, zan gaya maka wannan hadisi. Kaga duk wannan wahala da Abu Huraira yake, yana nan da yunkurin sai ya karanta da shi wannan hadisi, amma ilimin da ke cikin hadisin shi yake tada hankalinsa. Allah ka ƙara mana imani. Ya ce, la'uhaddisannaka hadisan haddasanihi Rasulullah wa ana wa huwa fi hadha albayti ma ma'ahu ahadun gairi wa gairu, babu wanda yake tare da manzon Allah a lokacin da ya karanta da ni wannan hadisi, daga ni sai shi. Yace thumma nashaga Abu Huraira nashgatan shadida, wannan karo ma shikewar Abu Huraira sai tafi kowanne tsanani. Thumma malla, ya karkata, kharran ala wajhi, wannan karo zai kife. Fa asnatuhu alayya, ya ce maza sai na riƙe shi, wato sai ya riƙe shi ya jingina a jikin Shufayyu tawilan, aka samu lokaci mai tsawo. Thumma afaka Abu Huraira, sai ya farfado, hankalinsa ya dawo. Yace haddasani Rasulullah, manzon Allah ya bar labari, inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza kana yawmul qiyamah, manzon Allah ya ce shi Allah mai albarka da ɗaukaka, idan kiyama ta tsaya, yanzilu ila alqiyamati lil ibadi liyaqdi bainahum, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauko ga bayi yayi hukunci gare su. Wa kullu ummatin jasiya, duk wata al'umma tana gurfana akan gwiwoyinta. To dama fasara biyu ne, ko dai ana nufin jalasa ala rukubati, idan mutum ya zauna akan gwiwa, wannan shi ake cewa jafa ala rukubatai. Kowane mutum zai durƙusa ne akan gwiwansa yana jira hisabin Allah. Ko kuma fassara ta biyu, qama ala atrafi asabi'ihi, mutum zai tsaya akan kafafunsa, amma ba kama da sararin da zaka yi wannan, sai dai akan yatsunka, akan yatsun manyan yatsun kafanka nan zaka tsaya daɗewar da za a yi a filin hisabi. Allah ka sauke mana. Shine sai manzon Allah ya ce fa awwal man yad'u bihi, farkon mutumin da Allah zai ce a kira shi, rajulun, mutum ne jama'al qur'ani, wanda ya haddace alqur'ani. Domin wannan kalma da annabi ya faɗa, jama'al qur'an, ma'anar ta hafizahu, ya haddace alqur'ani, saboda haka da shi za a fara.
Kuma annabi haka ya faɗa, awwalu man yad'u bi, na farko wanda Allah zai kira shine mahaddacin alqur'ani. Wa rajulun qatala fi sabilillah, sai mutumin da ya tafi yaƙi a hanyar Allah. Wa rajulun kasirul mal, sai mutumin da yake da dukiya mai yawa. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala lil qari, Allah zai gaya wa makarancin nan, qad alam u'allimuka ma anzaltu ala rasuli, zai ce malam ban sanar da kai ilimin abin da na saukar da shi ga manzona ba, saboda alkur'ani gaba ɗaya an baka haddansa, kaga Allah ya sanar da kai ilimin da Allah ya bawa manzon Allah. Kala sai ce bala ya rabbi, haka ne. Kala sai Allah ya ce fa ma za amilta fi ma ullimta, me wani aiki kai da wannan ilimi da aka sanar da kai? Ashe kaga ba samun ilimin ba aiki, baya ga ka samu to sai kuma ka yi aiki. Shi yasa manzon Allah yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka, ko dai alqur'ani ya zama hujjarka na tafiya aljanna, ko kuma alqur'ani ya zama hujja a kanka na tafiya halaka. Allah ka tsare mu. Qala sai ya ce kuntu aqumu bihi, lokacin da nake da rai ina tashi a cikin dare, ana al-laili sa'o'in dare, wa ala an ana an-nahari, haka nan sa'o'in yini ina ta tilawar alqur'ani. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce kazabta, kai ƙarya. Wa taqulu lahu mala'ika, mala'iku sai su amsa gaba ɗaya, kazabta, kayi ƙarya. Idan Allah ya ƙaryata bawa, mala'iku sai sun ba da shaida. Wa yaqulu Allahu lahu, Allah zai ce bal aratta an yuqala, manufarka ita ce a riƙa cewa inna fulanan qari'un, wana makaranci ne, faqad qila zaka, kuma an riga an faɗa. Wa yu'ta bi sahibil mali, sai a ce to a zo da mai dukiyan nan. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah zai ce masa alam uwassi alayka, ashe ban wadata ka ba, ban yalwata maka ba, hatta lam ada'ka tahtaju ila ahadin, har sai da ya zama na barka baka buƙatar kowa. Kasan akwai mai dukiyar da bayi da buƙata a duniya wajen mutum, bayi da ita, duk abin da yake so yana da kuɗi zai cire ya saya kawai. To mutane da yawa suna samun irin wannan yanayi na albarka na rayuwa, ka fi ƙarfin damuwar cefane irin wanda ke damun talaka, baka da wannan matsala, Allah ya wadata ka, baka da buƙata a wajen kowa. Kala sai ce bala ya rabbi, haka ne. Kala sai Allah ya ce fa ma za amilta fi ma ataituka, wannan abin da na baka me kai da shi? Allah zai tambaye mutum. Kala zai ce kuntu asilur rahim, ina sada zumunci, atasaddaqu, ina ba ta sadaka. Fa yaqulu Allah, Allah zai ce lahu kazabta, kai ƙarya. Wa taqulu lahu mala'ika, mala'iku za su ce kazabta, kai ƙarya. Wa yaqulu Allah ta'ala, to sai Allah maɗaukaki ya ce bal aratta an yuqala fulanun jawadun, abin da kawai kake yi shine kana fatar a riƙa cewa fulanun jawadun, wani mai kirki ne. Faqad qila zaka, kuma an riga an faɗa. Wa yu'ta bil ladhi qutila, sai a zo da na uku. Dama mutane uku Allah ya ce a kawo, su ne farko. Na ukun alladhi qutila fi sabilillah, shine mutumin da aka kashe shi a hanyar Allah. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah zai ce masa, Allah maɗaukaki zai mata tambaya, bima za qutilta, me dalilin da yasa aka kashe ka? Fa yaqulu, zai ce umirtu bil jihadi fi sabilika, an yi min umarni in tafi yaƙi, yaƙin nan a hanyar ka. Fa qataltu, na dinga tafiya yaƙi, hatta qutiltu, har dai aka kashe. Fa yaqulu Allah ta'ala lahu, Allah zai ce kazabta, kayi ƙarya. Wa taqulu lahu mala'ika, su ma mala'iku za su ce kazabta, kayi ƙarya. Wa yaqulu Allah, Allah zai ce bal aratta an yuqala fulanun jari'un, kayi yaƙi don a ce wani jarumi ne, wani akwai ƙoƙari, akwai bajinta. Faqad qila zaka, kuma an riga an faɗa. To Abu Huraira da ya karanta wannan hadisi, in ka lura hadisin yana kama da wanda muka karanta, illa iyaka bambancin lafuzza. Wancan hadisin yana riwaya ta al-Imam Bukhari da Muslim, kuma hadisin kai tsaye Abu Huraira ya ba da shi, wannan kuma ta riwayar Shufayyu aka samu. Bayan Abu Huraira ya karanta nan, Ya ce thumma baraba Rasulullahi ala rukbati, sai manzon Allah ya bugi gwiwa na da hannunsa. Sai da manzon Allah ya bugi gwiwar Abu Huraira, ba dan ya cutar da shi ba, a'a, wato kamar ana marmatashiya. Ba an gaya maka mutum uku ba? Ya ce ya Aba Huraira, in ji manzon Allah, ula'ika salasatu, kaga mutane uku ɗin nan, awwalu khalqillah, su ne halittun Allah na farko, tusa'aru bihimun naru yawmal qiyama, waɗanda za a ruruta wuta da su a ranar tashin kiyama. Da su za a ruruta wuta a filin hisabi, saboda ita wuta za a kawo ta a filin hisabi, kowa yana gani. To yanda za a ruruta ta, waɗannan su ne abincin farko, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan babu shakka abu ne mai tada hankali. Yasa Abu Huraira duk sa'ilin da yayin yunkurin zai karanta hadisin, hankalinsa sai ya tashi. To Shufayyu ya bar Madina ya taho Sham, da khala ala Muawiya. Muawiya shine shugaban muminai a lokacin, shine shugaban musulman duniya. Da ya shigo wajen Muawiya, fa akhbarahu bi hadha, sai ya ce masa na tafi Madina, kaji kaji, da na tafi Madina na haɗu da wani mutum, aka ce min sahabin manzon Allah ne. Ni kuwa na yi ƙoƙari muka keɓe, na ce karantar da ni ilimi, ya bani wani hadisi. Sai ya ba shi labarin wannan hadisin an Abi Huraira. Da ya gama karanta hadisin, sai Muawiya ya ce qad fu'ila bi ha'ula'i haza, yanzu mutane uku nan haka aka yi musu, fa kaifa biman baqiya minan nasi, to ina kuma ga sauran mutane? A ce wanda ya karanta Alkur'ani, wanda ya hidimar addini, da shi aka fara wato jefawa a wuta kafin sauran mutane, wanda ya mutu a filin yaƙi, mutumin da ya hidima da dukiyarsa ga addinin Allah, Allah da su ya fara azaba a filin hisabi. Muawiya ya ce to idan an fara azaba da mutane uku ɗin nan, sauran mutane fa ina za su shiga? Sun baka Muawiya, sai Muawiya ya fashe da kuka. Kaga kenan nashi ma ya fi na Abu Huraira. Shi Abu Huraira su ma yake, saboda abin ya fi ƙarfin kuka. Muawiya da ya je dinga rusa kuka, buka'an shadidan, a lokacin duk duniya babu mai ƙarfinsa. Ya ji hadisi guda na manzon Allah. Wannan hadisin ya tada hankalinsa. Wanda ya rawaito hadisin ya ce hatta zananna annahu halikun, da ya dinga kuka sai da muka yi tsammanin zai mutu. Ƙarshen ta dai shugaba ya mutu. Saboda haka sai aka fara duba wa ya zo da labarin nan ma tukuna. Kaga wanda ya zo da labari shi ya kawo bakan labari da za ta kashe mana shugaba. Ya ja'ana hadha ar-rajulu bi sharri, wannan mutumin ya zo da sharri gare mu. Can abu shi Muawiya hankalinsa sai ya kwanta, wa masaha an wajhi, shi ma ya goge fuskarsa, sai ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya, in ji Muawiya. Ka san shi ma sahabin manzon Allah ne. Saboda haka ya tabbatar maganar Allah gaskiya ne, maganar manzon Allah gaskiya ne, kuma Allah ba zai canza alkawarinsa ba. Ko dai ka gyara halinka ko Allah ya ma azaba. Wannan shi ne, Allah ba zai ragar maka ba kowaye kai. Wannan abin shi yasa Muawiya ya dinga kuka, hankalinsa ya tashi. Da ya gama ya ce Allah da manzo sun yi gaskiya. Wato yana nufin ga hadisin Annabi Muhammad. To ai in muka koma Alqur'ani a suratu Hudu aya ta 15 zuwa 16, nan ma za mu samu maganar Allah. Saboda haka hadisin nan ya dace da aya ta Alqur'ani. Allah madaukake ya ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda ya kasance nufinsa shine ya samu ƙawar duniya, rayuwar duniya da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukansu a duniya ɗin, wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage komai ba. Me Allah ya ce? Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan fa su ne mutanen da a lahira ba su da komi face wuta. Zaka ce to ai wasu sun yi aiki mai kyau, kamar misali labarin da muka karanta, kaga wannan ya koyar, ya karanta da ilimi, wancan ya hidima da dukiyarsa, wancan ya taimaka da jikinsa a yaƙi, wannan ya taimaka da iliminsa, wannan da jikinsa, wancan da dukiyarsa.
Me Allah ya ce? Wa habita ma sana'u fiha. Duk abin da suka yin ma Allah ya ɓata shi a duniya, wa batilun ma kanu ya'malu. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sahihu Ibn Khuzaima, kuma za ka gan shi a Sahihu Tirmizi hadisi na 3382, da kuma Sahihu Targhib hadisi na 22, da Sahihu Mawarid Dhama'an hadisi na 2119. Al-Imam an-Nawawi ya ce annabi ya ba da misali da mutum uku: algazi wal alimi wal jawadi, wa iqabuhum ala fi'lihim. Me yasa Allah ya musu uquba? Saboda aikin da suka yi. Wannan aikin da suka yi, zalika li ghairillah, saboda aikin da suka yi ba su yi shi domin Allah ba. Wa idkhalihim an-nar, saboda haka sai Allah ya shigar da su wuta. Wannan al-Imam an-Nawawi ya ce dalilun ala taghliz tahrimir riya wa shiddati uqubatihi. Wannan shi yake nuna cewar haramcin riba, an haramcin riya yana da tsanani, to sannan kuma azabarta tana da girma. Wa alal hasi ala wujubil ikhlas. Wannan shi yake kwadaitar da mu mu dage, mu gyara zukatanmu, ayyukan da muke gabatarwa ga Allah. Kar ka ɗauka wai sai karantar da ilimi ko sai hidima da dukiya ko ta wajen yaƙi, ba wannan kaɗai ba ne. Gaba ɗaya rayuwarka, duk abin da za ka yi shi, ka yi shi domin Allah. Allah ya haɗa mana wannan gaba ɗaya a aya guda, ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Addinin gaba ɗayansa ake son ka yi shi domin Allah. Kar ka yi addini saboda ka shahara, wallahi iyaka rabonka kenan. Komai girman mutum a ranar kiyama mu ko masa wuta ne. Wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana, kamar yadda Muawiya yake faɗa, haka nan ayar Alqur'ani ta tabbatar. Yana cewa innal umumiyyatil warida fi fadl jihad. Don haka duk inda al-Imam an-Nawawi ce duk inda kaga Allah yana nuna falalar jihadi, inna ma hiya liman arada Allah ta'ala bi zalika, wanda yayi jihadi domin Allah kadai shi ya samu falala. Wa kadhalika sana'u 'ala ulama, inda duk kaga ana yabon malamai ana cewa makomarsu za ta yi kyau, al-Imam an-Nawawi ya ce ba duka ba ne, malamin da yayi aikinsa domin Allah shi kadai ne. Sai ya ce wa alal munfiqina fi wujuhil khairati. Duk wani hadisi na manzon Allah da ka gani ana nuna falalar mutumin da zai hidima da dukiyarsa akan aikin alkhairi, kulluhu mahmulun ala man fa'ala dhalika lillahi ta'ala. Wannan ya takaita ne ga mutumin da ya yi shi domin Allah shi kadai. Wanda bai yi domin Allah ba, wannan ba a maganarsa. Kuma ba wai al-Imam Nawawi ba, duk malaman sunna suna tabbatar mana cewa addini gaba ɗayansa ana buƙatar mutum ya gyara shi. Misali, Ibn Abdul Barri a littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, a mujallar na farko shafi na 681, da ya kawo hadisin nan sai ya ce wa hadal hadisu fi man lam yurid bi ilmihi wa amalihi wajh Allah ta'ala. Wannan hadisin yana magana ne akan mutumin da ya karantar da ilimi ba don Allah ba, ya yi hidima da dukiyarsa ba don Allah ba, ya yi hidima da jikinsa ba don Allah ba. Shine sai Ibn Abdul Barr ya ce wa qad qila fi riya, ai ita riya dama ana cewa innahu shirkul asgar wala yazku ma'ahu amalun. Shirka ce, kuma kar ka ɗauka wai dan an kira ta karamar shirka ita riya, kar ka ɗauka tana da kankanta. Ibn Abdul Barr ya ce duk aikin da riya ya kasance yana tare da shi, la yazku ma'ahu amalun, babu wani aikin da zai samu tsarki matuƙar akwai riya a tare da shi. Saboda haka sai Ibn Abdul Barr ya ce asaman Allahu bi rahmatihi, Allah ka mana tsari da rahamarka, saboda sai wanda Allah ya kare. Haka Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa shi ma ya zo da hadisin nan na Abu Huraira, yana mujallal na 10 shafi na 49, ya ce balil ikhlasu addinu lillah huwa, ya ce huwa ad-dinu alladhi la yaqbalu Allahu siwahu. Idan ana neman addinin da Allah baya karɓan wani in ba shi ba, Yace to shine addinin da ya zama akwai ikhlasi. Wa huwa alladhi ba'asa bihi al-awwalina wal akhirina min ar-rusul. Karka ɗauka wai daga kan manzon Allah, duk annabawan da Allah ya aiko su, kowane annabi akan ikhlasi aka aiko shi. Idan babu ikhlasi aikin banza ne. Wa anzala bihi jami'al kutub, duk littafan da Allah ya saukar a duniyan nan ya saukar da littafi ne saboda ikhlasi. Wattafaqa alaihi a'immatu ahli al-iman, duk masana waɗanda ke da imani sun ittifaki akan cewar ikhlasi shine wato ruhin addini. Yana cewa wa hadha huwa khulasatu da'awa annabawiyya. Saboda haka idan za ka yi bayani game da wato wa'azin annabawa, to za ka ce wa'azin annabawa gaba ɗayansa akan ikhlasi ne. Sai shine sai Ibn Taymiya ya ce wa huwa qutbul qur'an, shine toliyan alqur'ani alladhi taduru alaihi rahahu. Saboda haka idan alqur'ani misali yana da dutsen nika, to wannan dutsen nikan da alqur'ani yake markaɗe a kansa shine ikhlasi, inji Ibn Taymiya. Alqur'anin gaba ɗayansa duk inda ka gani in Allah yana magana akai, to maganan akan ikhlasi ne. Sai ya ba da misali. Ibn Taymiya ya ce ka duba suratu Zumar, farkon tamakurun Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. Yana magana da wa? Da Annabi Muhammad. Ya kai Muhammad, mun saukar ma da wannan littafi da akan gaskiya. Sai Allah ya ce masa fa'budillah, ka bauta ma Allah. Wannan magana ce da Annabi Muhammad. A farkon sura Allah ya ce ka bauta ma Allah, kuma ba bautar kaɗai ba, mukhlisan lahu din, ka tsarkake ma Allah addini. Allah bai tsaya ba sai ya ce ala, ka sani, lillahi dinul khalis. In dai addini mai tsarki ne, to wannan shine na Allah. Kaga kenan ashe babu dan adam da zai tashi a lahira wanda ke da wata manufa ba Allah ba a ce ya samu rabo akan aikinsa, babu shi. Tunda an fara wannan magana ga manzon Allah. Shine sai Ibnu Taymiyya ya ce kar ka ɗauka kuma wai farkon sura ne. Wa suratu kulluha ammatuha fi hadha al-ma'na. Ibn Taymiyya ya ce suratu Zumar gaba ɗayanta ma'anarta kawai akan ikhlasi ne. Sai ba da misali da aya ta 11, ya ce qul, kaga da farko an kira annabi, da aka je gaba sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka gaya musu inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu din. Ai kaga da farko an gaya masa fa'budillaha mukhlisan lahu din, farkon sura kenan. Da aka je aya ta 11 fa Allah ya ce ka gaya wa mabiyanka, ka gaya wa mabiyanka, kai kanka an ce ka bauta ma Allah mukhlisan lahu din, ka zama mai tsarkake addini gare shi. Wa umirtu bi an akuna awwalal muslimin. Ashe idan ka ɗauke ikhlasi to gaba ɗaya ba musulunci. Shine abin da Ibn Taymiya yake faɗa. Don haka yasa aka ce annabi shine na farkon musulmai. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai mu je hadisi na 15. Wa an Jundub bin Abdullah al-Bajali, an karbo hadisin daga Jundub bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. In ka dubi Umdatul Qari na Al-Hafiz al-Aini a mujallad na 23 shafin 86, yana cewa a cikin sahabban Annabi Muhammad akwai masu suna Jundub mutum biyar. Akwai Jundub bin Junada, shine Abu Zar al-Ghifari, shine Jundub bin Junada. Akwai Jundub bin Makinin al-Juhani, sannan akwai Jundub bin Damratal Janda'i, yace akwai Jundub bin Ka'ab al-Abdi, sannan akwai Jundub bin Abdullahi al-Bajali. Jundub bin Abdullahi al-Bajali wa huwa alladhi rawa anhu Salamah bin Kuhayl, yana cewa wal ashharu minhum, sahabban annabi akan samu waɗanda ke da suna iri ɗaya, saboda haka za ka samu masu suna Jundub suna nan daban-daban. To don haka yasa da ya kawo Jundub bin Abdullahi a nan bai ƙarasa ba, waɗanda ke da suna Jundub ɗin suna nan daban-daban. Shine al-Imam al-Aini yake mana ishara da cewar waɗanda ke da wannan suna suna da yawa a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai waɗanda sun fi shahara.
Da waɗanda suka fi shahara shine Abu Zar al-Ghifari da kuma shi Jundub bin Abdullah al-Bajali, wanda babu shakka da kai riƙa samun hadisin sa daban-daban. Allah ya kara musu yarda. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, man samma'a samma Allahu bihi. Duk wanda ya jiyar to Allah zai jiyar da shi. Wa man yura'i, wanda ya nunar, yura'i Allahu bihi, Allah zai nunar da shi. Wannan hadisin shi ma hadisi na ingantacce, muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari babu riya was sum'a, kuma yana babu man shaqqa shaqqa Allahu alai. Hadisin Tarif bin Mukhalid Abu Tamima al-Hujaimi yana ba da labari ya ce shahidtu Safwan bin Muhriz bin Zaidin at-Tabi'i. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Safwan bin Muhrizin, yana tare da Jundub bin Abdullah al-Bajali, wanda sahabin manzon Allah, wa kana min ahli al-Kufa. Da Jundub bin Abdullah al-Bajali yana zama a Kufa, amma da aka samu rikicin siyasa sun matahawwala ila al-Basra, sai koma zama a garin Basra. Wa sabu huwa wa huwa yusihi. Saboda haka da ya taho nan Basra shine yake wasiya ga almajirai, yake karanta musu wannan hadisin na manzon Allah. Hadisin yana da bayani mai tsawo ƙwarai, dalilin da ya sa musamman ya karanta da wannan hadisi. Faƙalu, suna tambayansa almajirai, hal sami'ta min rasulillahi shay'an? Shin akwai abin da ka taba ji daga manzon Allah? Kala, sai ya ce ƙwarai ko, sami'tuhu yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man samma'a samma Allahu bihi yawmal qiyama. To wannan riwayar ita ta fassara wancan hadisin da muka karanta. Man samma'a, wanda ya jiyar, samma Allahu bihi yawmal qiyama, Allah zai jiyar da shi a ranar kiyama. Me ake nufi? Idan karatunka kana yi don duniya ta ji ne, to Allah zai gaya wa mutane a lahira, kun ga malam wane duk wa'azin da yake yi yana yi ne don ku ji kuma kun ji. Allah zai faɗa wa mutane a filin hisabi, ko ba ku ji ba, mutane sun ji, kaga Allah ya sanar, sai Allah ya ce to ku kai shi wuta. Allah ka tsare mu. Shine ma'anar man sama'a sama'a Allahu bihi. Me yasa? Saboda wancan riwayar ita ta fassara wannan. Don wannan riwaya ta biyu, man sama'a sama'a Allahu bihi yawmal qiyama, ashe kaga ba a nan ba ne. Sai annabi ya ce wa man yushaqiq yashququ Allahu alaihi yawmal qiyama, wanda ya kuntatar Allah zai kuntatar masa a ranar kiyama. Suna ce ma wannan sahabi ausina, kamar wasiya. Fa qala, sai ce inna awwala ma yuntinu min al-insani batnuhu. Sun ce ka mana wasiya. Sai Jundub bin Abdullahi ya ce ma almajiransa, kuna son wasiya? Suka ce muna so. Ya ce to ku sani, abu na farko da yake karni idan ɗan adam ya mutu cikinsa ne. Ku kiyaye wannan cikin. Ai abin da kake nema ka samu wannan cikin ta dalilin halakan kenan. Allah ka tsare mu. Shine ya ce faman istata'a Allah ya akula illa tayyiban, idan mutum zai iya ƙoƙarin ya ga bai ci komi ba sai na halal, falyaf'al, yayi ƙoƙari yayi. Wa man istata'a Allah yuhala bainahu wa bainal janna, wanda zai yi ƙoƙari ya ga cewar ba abin da ya shiga tsakanin shi da aljanna, bi mil'i kaffin min damil insani. Me zai iya shiga tsakaninka da aljanna shine idan ka zubar da jinin dan adam. Saboda a lokacin an shiga rikicin siyasa, an fara kashe-kashe, shine ya karanta musu wannan hadisi. Yana cewa in kana son ka shiga aljanna lafiya kalau, to ka tabbata ka mutu babu jinin dan adam a hannunka. Falyafal. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu man asharaka fi amalihi, babu man asharaka fi amalihi ghayra Allah. Kaga duk yana magana ne akan riya, saboda haka ita riya ba ta samar da alheri ga dan adam. Wato Allah yana kunyata mutum akan riya daga duniya har lahira. Akwai malaman da suke ɗaukan man sama'a samma Allahu bihi ba wai a kiyama kadai ba ne, daga duniya ma Allah yana kunyata mutumin da yake riya. Ta yaya Allah zai jiyar? Annabi ya ce wanda ya jiyar da aikinsa to Allah zai jiyar da shi.
Abin nufi, idan kana nuna wa mutane aikin riya, ba za ka mutu ba sai duniya ta shaida riya kake. Wato sai Allah ya sanar da mutane wane ba mai yi don Allah ba ne, wanda ya taho a cikin Alƙur'ani: qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai nuna aikin ka, mu'mine sai sun gani. Saboda haka yasa duk mutumin da bai yi don Allah ba, ko dai Allah ya fallashe shi a duniya, Alƙur'ani ya tabbatar, ko kuma Allah ya fallashe shi a ƙiyama, wanda kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar. Shine wanda annabi yake cewa samma Allahu bihi yawmal qiyama. Yana daga bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana cewa wal ma'ana man adkhala ala an-nas al-mashaqqa, wanda ya shigar da wata wahala ga mutane, to Allah maɗaukaki ba zai bar shi ba sai ya wahal da shi a ranar tashin kiyama. Wa huwa min al-jaza'i bil jinsi al-amal. Idan ka kuntata wa mutane a duniya, to a lahira Allah zai kuntata maka. Idan ka takura wa mutane a duniya, ba za ka wuce aljanna ba sai Allah ya takura maka. Idan ka nuna wa mutane aikinka a duniya, to Allah sai ya fallashe ka a lahira. Waɗannan hadisai guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a wuri guda, amma a nan sai ya kawo abubuwa guda biyu kadai: man sama'a sama Allahu bihi, wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Akwai man yushaqiq, akwai wannan riwayar kuma ita ma ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai hadisi na ƙarshe, shine hadisin Abu Huraira. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce, kaga an samu alhadisin kudusi. Ana agna shuraka'i, ni ne mafi wadatar abokan tarayya, an shirki game da tarayya. Wato idan ana samun kamfani, ai kamfani shine za su samu mutane sun haɗa jari da yawa. To duk inda aka samu kamfani, Allah ya ce na fi kowa wadata. Saboda haka idan mutum ya yi shirka da Allah ta wajen ibada, ka samar da manufofi daban-daban, ka yi sallah don Allah, ka yi sallah don mutane su gani, kaga kenan akwai shirka ta aikinka. To shi dama can Allah mawadaci ne. Shi ne ke faɗa mana agna shuraka'i an shirki man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma iya gairi, yayi tarayya da wani na a cikin wannan aikin. Saboda haka in ka aikata wani aiki sai ka shigar da wata manufa, manufar da ba Allah kaɗai ba, Allah madaukake ya ce taraktuhu wa shirka, sai in bashi da wannan shirkar tashi. Saboda dama shi Allah bai buƙatar ibadarka, da ibadarka da babu ita ba abin da ke taimakon Allah. In ma ka yi ibadar ka taimaki kanka ne, ba Allah ka taimaka ba. Mun iso ga ƙarshen babin, amma idan mun lura akwai kuskure da muka samu a wannan karatu. Na san ko akwai wanda ya gane ba. Kuskuren ya taho ta babin da malamin ya yi rubutun. In ka dubi babin nan, ya ce a tarhibu minar riya, ana tsoratar da mu game da riya. To sai ya ce wa ma ya kuluhu man khafa shay'an minhu. Akwai kuma bayanin wanda ya ji tsoron riya, to ga abin da zai faɗa. To gashi kuma ya ƙara babin bai kawo magana ba. To wata addu'a ce da ta inganta daga manzon Allah. Wato shi yasa ya kawo ta, domin al'amarin shirka ga Allah, al'amarin riya, al'amari ne mai girman gaske. Al'amari ne mai girma. Manzon Allah ya koya masa sahabbai addu'a. Ka duba dai imanin sahabbai. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3731. Wannan addu'ar ce mai littafin ya so ya kawo, amma sai ya manta. Sai ya zama ya gama babin bai ma kawo wannan addu'ar ba. Saboda ita wannan addu'a ita ce ya kamata a ce musulmi ya riƙe a rayuwarsa, babu ranar da za ka bar yinta. Babu ranar da za ka bar yinta. Kuma yana cewa duk wani aikin ma da ka yi, ko da ya wuce, sai ka yi tunanin riya ta shiga, to ka yi wannan addu'a. Da ka tuna wannan aikin, ka yi addu'a. Addu'ar ita ce, Allahumma inna na'udhu bika, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika Min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Wato Allahumma ya Allah, inna na'udhu bika, mina neman tsarinka, min an nushrika bika, kada mu yi shirka da kai, shay'an da wani abu, na'lamuhu muna sane. Allah ka tsare mu kar mu yi shirka muna sane. Wato Allah ka kare ni, ibadar da zan riƙa yi maka in yi ta ba ni da wata manufa sai kai, ka tsarkake min rai, domin ba za ka samu tsarki ba sai Allah ya taimake ka. Shi yasa annabi ya koya ma sahabbai wannan addu'a: Allah muna neman tsarinka kada mu yi shirka da kai da wani abu alhali muna sane. A ƙarshe fa, wa nastaghfiruka lima la na'lamu, muna neman gafaranka game da shirkar da muka yi ba mu ma sani ba, saboda akwai shirkar da kayi ma Allah ba kama sani ba. To idan kai wannan addu'a ka riƙe ta da'iman kana yi, to babu shakka wannan addu'a ita ce za ta zama garkuwa gare ka. Ko da an samu riya, ko da an samu shirka a rayuwarka, ana fatan tun da ka riko da wannan addu'a kuma annabi shi ya karantar, babu shakka ta dalilin haka za a samu albarka, mutum ya samu tsira a filin hisabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.